رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 26 ga watan Safar na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da yammaci na 30 ga watan 8 shekara na 2024 miladiya, a wannan masallaci Masjidu Himma, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatul Ahkam. A darasin da ya gabata mun zo ƙarshen littafi na tara, wanda shine babi na huɗu ko a cikin littafi ɗin. Littafi da ya mana magana akan jinayat, laifuka, da abin da ya shafi diya, da abin da ya shafi halaccin kitalul jani da sauransu. A yau insha Allah za mu shiga farkon wani littafi wanda shine littafi na 10, wanda Malam Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi wa take da Kitabul Hudud, littafi na haddodi. In an ce alhaddu ana nufin iyaka, wato wani abu da zai sa ya shata iyaka ya hana cakuduwan kaza da kaza, sai a kira shi had, iyaka. Ana kiran irin waɗannan dokoki haddodi saboda dalilai da suke tafi, saboda ainihin tsayi da su a cikin al'umma na kare al'umman daga ƙetarewa ko faɗawa abinda Allah ya hana. Ubangiji ta'ala ya faɗi wa tilka hududullah ko wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Waɗannan dokokin Allah ne, wato Allah yana da dokoki da iyakoki wanda Allah ce duk wanda ya keta su, ya tsallaka su, to ya zalunci kansa. To irin waɗannan dokoki, akwai nau'ukan dokokin da kai tsaye idan mutum ya keta, ya aikata, mana ya ƙetare wata doka daga cikinsu, to akwai wani horo ko wata ukuba ta musamman da shari'a ya tanadar a yi masa. To irin waɗannan ukubobi su ake kiransu haddodi. Me yasa ake kiransu hudud? Saboda sukan sha makance mutum. In aka ja kunninsa aka mai haddi sau ɗaya, to za ka ga gobe insha Allah in mai rabo ne bire kuma zuwa ba, bire sake keta wannan doka ba, bille ya jawo kansa bala'i. Haka kuma wanda ya ga an yi masa, an yi wa ɗan uwansa doka ko an tsayar wa ɗan uwansa doka cikin dokoki, za ga shi ma zai mai ɗau izina, zai kiyaye kansa saboda kada ya faɗa wa irin wancan laifi, don kar a yi masa abin da aka yi wa ɗan uwansa. To shi yasa ake kiran irin waɗannan dokoki da alhudud. Manzala ya gaya mana Allah ta'ala wa ahaddal hududa fala ta'taduha ko Allah ya shimfiɗa dokoki, kar ku keta waɗannan dokoki, alhudud. To malam yayi wa wannan littafi da takin haddodi, iyakoki kenan. Sai ya fara babi na farko da ya kawo a wannan littafi, ya ce babu haddin zina, babi da zai yi magana akan haddin zina. Wato zina yin ta ƙetare iyaka ne cikin iyakokin da Allah ya hana a keta, tsallaka doka ce cikin dokoki da Allah ya shimfiɗa ya kuma hana kada a tsallaka. Da haka duk wanda ya aikata zina ya ƙetare doka, to akwai ukuba da za a yi mashi. Za mu ji matakan waɗannan ukuba daban-daban. Allah ya tsare mu ya kare mu. Menene matsayin zina? Zina haramun ne ko? Allah ta'ala ya faɗi wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ce kar ku kusanci zina, kusa da ita kar ka yi.
Saboda me? Allah ce kar ka kusance ta. Allah ce innahu kana fahishatan, tabbas shi zina, dalilin da yasa aka ce kar ka yi kusa ma da shi, alfasha ne zina, alfasha ne. Wasa a sabila, kuma tir da zina a ce ta zama hanyar mutum ko abun yin mutum, abun yin mutum a ce zina, a ce wane mazinaci, subhanallah, abun ya yi muni. Ko a ce wane ya zo ta hanyar zina, an kware shi, an take masa haƙƙinsa, an ci zarafinsa. Su iyayen za su amsa tambaya gaban Allah, me yasa suka yi mai haka? Shi bai da alhaki, amma an shafa mai tabo ko ba shafa mai ba? An mai mummunan tabo, wanda musamman a irin wurarenmu yanzu da an ce mutum ya zo ta hanyar zina to ya shiga uku, alhali bai da laifi, iyayen ke da laifi. To kaga yana daga cikin munin zina kenan. Allah ce kar ku kusance ta kwata-kwata, ko kusantanta kar ku, sai haramun ne. Kenan duk wani abu da zai kai ga mutum ya aikata zina, abun haramun ne a gunsa. Mun fahimta? Magana ce za ta sa ka yi zina, to haramun ne ka yi wannan magana. Kallo ne zai sa ka kai ga yin zina, Allah ce kar ka yi, haramun ne kallon. Saurare ne zai sa kai zai kai mutum ga yin zina, to sauraren abun haramun ne. Mun fahimta? Mutum sai ya kiyaye dan Allah. Kusantan zinan ya hana, zinan kwata-kwata haramun ce ita dama, to kusantanta ma zina ne. Kuma zina mataki-mataki ne, amma wanne ake wa haddi irin wanda za mu karanta yanzu? Asalin zina wanda farji ya gaskata. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, wato idanu suna zina. Menene zinan ido? Annabi ya ce kallo. Kunnuwa suna zina. Menene zinan kunne? Annabi ya ce saurare. Mafhum? Sannan hannaye suna zina. Menene zinan hannu? Annabi ya ce tabawa. Kafafu suna zina. Menene zinan kafafu? Annabi ya ce khuta, a taka aje inda za a yi zinan da su. Sai amma annabi ya ce wa yusaddiqu zalikal farju aw yukazzibu. Abin da ke gaskata zina ta faru ta faru, wanda za a yi wa haddi kai tsaye, wanda haddi ya hau kanta, shine farji ko ya karyata. Kenan zinan ido bai sa a yi wa mutum haddin nan da za mu fara faɗa a ciki. Haka zinan kunne, haka zinan hannaye, haka zinan kafafu. Amma duk laifuka ne, mu fahimta. Amma duk sanda aka kai ga yin zina hakika ne wanda farji shi ya yi, to wannan zinan yana da haddodi, yana da horo na musamman, yana da ukuba wanda za mu ji a cikin hadisai da za mu karanta insha Allah ta'ala. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Mun ji dai abu ne mummuna, abu ne mai wato ainihin hatta a al'adance abun kyama ne, ko mai yinsa shi ma abun kyama ne. Mace da ke mazinaciya ko karuwa a bar kyama ce, musamman ga mutanen kirki, hatta a mai a jahiliya tun a dabille da musulunci ya zo. Allah ka tsare mu. Mala ya ce babu haddin zina, babi da ya zo akan bayanin haddin zina. Hadisi na farko da malam ya kawo a cikin babin, an Abi Hurairata wa Zaid ibn Khalid Juhaini. Wani hadisi an karɓo shi daga Aba Huraira da kuma Zaid dan Khalid ba Juhaini. Wannan nisba ce zuwa ga kabilarsa. Radiyallahu ta'ala anhuma, Allah ta'ala ya kara musu yadda. Dukkaninsu sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abi Huraira ce, Zaidu dan Khalid Juhaini ya ce, anna rajulan min al-arabi, wani mutum ba kauye cikin ƙauyawa, atar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, anshuduka Allah, ya manzon Allah, ya ma'aikin Allah, ina haɗa ka da Allah. Mu ji maganan jama'a. Ya kai ɗan aikin Allah, ina gama ka da Allah, ina haɗa ka da Allah, ba zan gushe ba ina haɗa ka da Allah hatta qadaita li bi kitabillah, sai ka yi min hukunci da littafin da Allah ya saukar maka. Babban magana ko? Shi da kansa da kansa ya kawo kansa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ma ya kawo annabin, yana ƙara haɗa annabi da Allah, ya ce annabi ya tsayar mai da haddi, ya mai hukunci ne da Alƙur'ani. To wani laifi yayi ya kawo kansa gaban alkali? Faqala al-akhar, wato mutane anna ayako, sai ɗaya ya ce cikin mutane biyun, sai ɗaya ya ce, ma'ana wanda suka zo ɗin su biyu ne ko sun zo gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗaya ya ce ya Rasulallah, ina gama ka da Allah ka mana hukunci da Alkur'ani.
Faqala al-akhar, ɗayan sai ya ce wa huwa afqahu minhu, ya fi wancan fahimta. Wancan abun ya haɗu da hadda ƙauyanci. Mun fahimta? Don lafazin da yawa manzon Allah magana da shi ya ɗan me, ya ɗan yi ƙarfi da yawa. To dama annabi ne bare ma hukunci, zai ma hukunci da ra'ayi. Mun fahimta? Dama Allah ya gaya mana illan ƙauye ko? Ƙauye asali ne ko ba haka ba ne ba? Amma an fi samun matsaloli daga ina? Daga ƙauye. Allah ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ashdaru an la ya'lamu hududa ma anzalallahu. Ɗan ƙauye su suka fi tsananin kafurci. Abun nufi kafurci mai haɗe da ƙauyanci ya fi muni. Kun fahimta? Ya fi illa. Sannan munafunci mai haɗe da ƙauyanci in sun haɗu guda biyu, illan suna da yawa. Mun fahimta jama'a? Allah ce kuma uwa uba ko bugu da ƙari, wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallah, su suka fi ƙarancin sanin dokokin Allah da ƙa'idodin rayuwa duka gaba ɗaya. Mun fahimci maganar jama'a? Wa ya faɗi? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallah, su ne mafi ƙarancin sanin ilimi na dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan an fi samun jahilci a ina? A ƙauye ko? Kaɗan ƙwarai ne za ka tarar da irin wannan darussa ana yi a ina? A ƙauye. Galibi ma masu shiga za ka tarar su ma kansu ilimin bai ishe su ba, sanin ya kamata bai ishe su ba. Galibi suna zuwa ne don neman na tuwo, su je su faffaɗi akwai da babu, su ɗora mutane kan barna. Galibi masu yawo suna karantarwa a ƙauye, abin da ke faruwa kenan. Kaga sai su ƙara ɓatarwa akan ɓatarwa akan ɓata kenan. Da haka wanda ke cikin birni, rama da alkhairi da yake samu ya fi wanda yake ina? Ya fi wanda yake ƙauye. Allah ka gafarta mana. Abin da ake nufi kenan. Da haka ɗayan sai ya ce wa huwa afqahu minhu, ya fi ɗayan fahimta. Sai ya ce na'am ya Rasulallah, faqadi bainana bi kitabillah. Ya Rasulallah, ka mana hukunci da abun da Allah ya saukar da littafin Allah. Amma ya Rasulallah, ina neman alfarma na cewa wa'azalli, kamin izini in yi magana, in fara faɗin abun da ya faru. Mun gane wannan jama'a? Ya Rasulallah, kamin izini in fara faɗin abun da ko in yi magana. Wa'azalli ko kamin izini. Kaga gaban manzo sallallahu alaihi wasallam ba zuwa kawai ake yi a yi magana ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Kar ka zo kawai gaban manzo Allah ka fara zuba. A'a, ba haka ake yi ba. Ka nemi izini, kai ladabi a maganarka. Da aka zo ya ce ya Rasulallah, ka min izini na yi magana ko in faɗi abin da ke akwai. Manzo sallallahu alaihi wasallam faqala, sai ya ce da wannan mutum na biyu, kul, yi magana, faɗi abin da ke tare da kai, faɗi, yi bayananka. Qala, wannan mutumi na biyu sai ya ce inna bini kana asifa ala haza, asifan ala haza. Ɗana ya rasula ya kasance mai hidima a gidan wannan mutum da ka gani. In an ce asif, asifatun, asifun, ma'ana ɗan gida mai aikace-aikace, mai hidima, ana kiransa asif, asifatu. Mun fahimta? Hazihi asifati ko haza asifi, ma'ana wannan mai min hidima ne, yana min aikin direba, yana min aikin hidima na cikin gida, ko wannan ita ce yar aikace aikace, yar aikatauce a cikin gida. Mun fahimta? Ya ce wannan mutumin ya Rasulullah, ɗana na masa aikatau a gida. Mun fahimta? Yana aiki a cikin gidansa. Fazana bimra'atihi, ma'aikaci ɗan boyi-boyi, direba, sai ya yi zina da matansa. Ashe ba yau aka fara ba ko? An daɗe ana yi. A ka ɗauko kato yana ci, yana sha, yana ƙoshi, ka haɗa shi da matarka, ita ma ta ci ta ƙoshi ta tafi, kai kuma ka tafi can, watakila ma ba a garin kake ba. Mun fahimta? Ko dai a garin kake, ka fita da sassafe ka bar su tare, ba ka dawowa sai da yamma, ka zawo a gajiye, ka yi wanka, ka jibge, ka kwanta. Ita ku ta ci ta ƙoshi, ba ta samu biyan buƙata ba, ga kato a gida. In ba tsoron Allah ba, ko abin da zai hana faruwar barna? Sai tsoron Allah ko? Da yawa yanzu shi yasa kake ganin kisa-kasai Na zinan direbobi da waɗanda hajiyoyin da suke tukawa, ko ƴan gida da kaza, ko a ma'aikata ko a gida ko ma a ina, haka na ta faruwa. Duk da wannan duk ya zama aikin wahala ko? Allah ta'ala ya sauwaka. Ya ce, ya Rasulullah, ɗana na ma'aikaci ne a gidan wannan, sai ya zina da matarsa. Wa inni ukhbirtu anna alabni rajam, sai aka ce ai za a jefe ɗana, hukuncin da ya hau ɗana kenan. Don haka da na ji cewa za a jefe ɗana, sai na yi maza, faftadaitu minhu bi mi'ati shatin wa walida, sai na ce zan ba da fansan ɗan nawa kada a kashe shi, zan ba da awaki 100 da baiwa ɗaya. Mun fahimta? A madadin a kashe shi zan biya wannan tara. Amma daga baya fasaltu ahlal ilmi, sai na je na nemi fatawa wurin maluma masana, fa akbaruni, sai suka ban fatawan cewa anna alabni jalda mi'atin wa tagriba amin, ɗana ba kashe shi za a yi ba a hukunci, ba jefe shi za a yi ba, abun da ke kansa na hukunci shine za a mai bulala 100 kuma a ɗaure shi na shekara ɗaya. Don haka da na ji wannan cewa ba kisa ba ne, ba hukuncin kisa ne ya hau ɗana ba, to shi yasa yanzu muka zo. Kuma na ji cewa wa annal alam ra'ati hazar rajam, matan wannan ku shi ko matar ita jefe ta za a yi. Don haka ya Rasulallah, ga abin da ya faru da farko, cewa aka yi ɗana za a jefe, na fanshe shi da akuya 100 da baiwa. Amma daga baya sai aka ce ɗana bulala 100 za a mishi da kuma ɗaurin shekara. Matar mutumin ita ce hukuncin jifa ya hau kanta bayan fatawa. Shi yasa muka ɗunguma muka zo gunka ya Rasulallahi, ka ainihin bayyana mana hakikanin hukuncin wannan abun da ya faru tsakanin matan nan da ɗana. Manzo sallallahu alaihi wasallama, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa. Malamai suka ce na daga cikin irin rantsuwa da manzon Allah in yayi ta, to an san babbar magana za ta fito ko? Dama asali duk maganganun manzon Allah ba mara mahimmanci, amma in manzon Allah ya gama da wannan rantsuwar, to fa abin da zai fito fa babu wasa, ba wargi cikinsa ko kaɗan, ba sauƙi a cikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, tabbas wallahi, sai dai salamul qasam, la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, wallahi zan muku hukunci da littafin Allah, zan muku hukunci da littafin Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya bayyana hukuncin da ya hau kan waɗannan mazinata guda biyu, sai ce alwalidatu wal ganamu rudda alayka, raddun alayka, ko ka ce raddun alayka ko rudda alayka, ma'ana baiwarka da ka ba da da tumaki da ka ba da guda 100 ko awaki, wannan haƙƙinka ne, ba a da daman cin wannan, a mayar maka, an mayar maka, ma'ana shari'a ta mayar maka. Mun fahimta? Kai uban yaro. Wa alabnika jaldu mi'atin wa tagribu amin, hukuncin ku da ya hau ɗanka, tunda maganan ta zo gaban hukunci, gaban kotu, za a yi wa ɗanka bulala 100 kuma za a masa ɗaurin shekara guda, zai ci firzina na tsawon shekara guda ɗaya. Mafhum? Sannan waqdu ya Unais, Annabi sai ya umarci ɗaya daga cikin sahabbansa mai suna Unais, ya ce ya Unais, maza tashi. Ya wakilta shi, ya ce tashi ila imra'ati haza, da sassafe ka je gidan mutumin nan, ka je ka interview da matarsa, ka tambaye ta. Fa'ina ya tarafat, idan ta amsa cewa ta yi zinan kamar yadda aka zo aka faɗa da bakinta, ta amsa ta yadda, farjumha, tafi da tawaga dama, maza ku je ku jefe ta kuma ta hukuncin jifa. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wa hadha lafzu Muslim, wannan lafazin ruwa Imam Muslim ne. Wannan hadisi yana bayyana mana ɗaya daga cikin hukunce-hukunce na me? Na zina. Yana nuna mana idan mutum ya yi zina bai taɓa aure ba, namiji ko mace, hukuncin da ke kansu a addinin Musulunci, muddin suka shiga hannun shari'a, mafhum? In suka shiga hannun shari'a za a musu bulala 100 ne da me? Da ɗaurin shekara ɗaya. Mun fahimta? Za a musu bulala 100 da ɗaurin shekara. Idan aka kama mutum namiji ma'ana ko mace ta yi zina.
Ya bayyana ya taɓa aure ko yana da aure, ko ta taɓa aure ko tana da aure, za a jefe ta ne. Mun fahimta? Jifa kuma har ta mutu, jifa har ya mutu. Wannan shine hukuncin da shari'a ya tabbatar, wanda kamar yadda wannan hadisin ya bayyana. Mun fahimci wannan, jama'a? To amma sai hadisin ya ƙara nuna mana inda mutum ya yi zina aka kama shi, sai ya ƙi abun nan, sai bai yi itirafi ba, sannan ba a samu shaidu guda huɗu ba, za a masa hukunci? Ba za a mai hukunci ba. Mun fahimci na jama'a? Shi yasa Annabi ya ce da mace wannan sun zo, ba su zo da shaidun zinan ba, ba su zo da shaidun zinan ya faru ba. Mun fahimta? To amma Annabi sai ya tura Unais, ya ce masa ya je, in ta furta da bakinta, ma'ana ta amsa laifinta, ta ce ta yi zinan, to kawai a kama a jefe ta. Da ya je kuwa ya bincika, shikenan aka zantar da hukunci da manzon Allah ya faɗi. Don haka sai ya nuna cewa idan da mutum za a kama shi sai ya ƙi itirafi, ko a ce misali an ce wane ya yi zina, kawo ku ne shaidu, ya to ku zo. Shaidu huɗu ake buƙata a zina, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu cif. Huɗu cif a ka'idan zina kan a zantar mutum hukunci. Shi yasa malamai suka ce inda za a zo da mutum ya yi zina, ga shaidu, ɗaya ya ba da shaida, biyu ya ba da shaida, sai aka samu bambanci, to daga nan za a kori ƙaran. Idan ɗaya ya ba da shaida daidai, na biyu shi ma aka kira shi ya ba da shaida daidai, na uku aka kira shi ya ba da shaida daidai, na huɗu sai ya ce a'a, shi fa bai tabbatar, bai gani, wato turmi da taɓarya ake cewa ko, shi daidai ya gansu dai a ɗaki suna tsaye, ko ya dai ya zo ya gansu suna kuru-kuru da ido, bai ga suna zina yadda ake magana ba, to ba za a yi hukunci ba. Sauran ko mai za a yi musu? Sun ɓaro wa kansu ko za su sha 80-80 na bulala, haddin ƙazafi. Mun fahimci wannan? Don Allah mai sa shari'a ta yi haka? Don ta kare mutuncin ka kai musulmi. Mun fahimci wannan, jama'a? Har mutum uku fa sun faɗi shaida daidai, amma na huɗu in ya saba, bai faɗi shaida daidai, ma'ana ya ce shi ya gansu dai a ɗaki, ko sanda ya gansu a ƙofar ɗaki ko kaza, bai gansu yana zinan ba. Don ka'idar shaidan zina sai ka gani kalmir wadi fi muku halatin ko, wato kaman maciyin kwalli a cikin tandun kwalli, kamar da malamai suke ta kwatantawa. Mana ka gansu suna zinan, hakikanin zina, ka gansu sanda suke yi. Wancan ma ya zo ya gani, wancan ma ya zo, sai ka kira mutum huɗu sun tabbatar sun gani. Inda ko uku kun leka kun gansu ga sunan zahiri, na huɗu kan ya zo sun tashi sun ɗora kwarjallansu, shikenan. Na hudun bai ba da shaida ya gani ba, ko ya dai gansu tare. To ka gansu tare kan ai ba shaidan ka gansu suna zina ba ne. Akwai bambanci da na gansu a ɗaki da shaidan ba irin na ɓarawa ba, ce na shiga ban ɗauka ba, bare fidda ɓarawa ba ko. A nan in ba ka gani ba, ba za ka ce don ka gansu a ɗaki ka tabbatar sun yi zina ba. A'a, duk wannan shari'a ta yi ne don ka gane cewa fa mutuncin kan nan abu ne mai muhimmanci. Kar ka yadda ka zubar da shi, kar ka yadda ka zubar da shi. Duk mutumin da aka kama ya yi zina har ya kai ga an mai bulala, mutuncin sa ya riga ya zube, ko bai zube ba? A duniya kenan. Wanda kuma ya yi zinan sai ba a kama shi ba, kuma sai ya ki tuba ya yi ta yi, to me kake tsammani ran tashin kiyama? Ya sha? Ko a nan duniya aka kama mutum ya yi zina aka mai bulala, in bai taba aure ba ko bata taba aure ba, budurwa ce aka bulale ta, ko aka jefe mutum a gaban al'umma, don Allah wani irin kunya mutum zai ji? To belle mutumin da ya mutu yana zina, ka kaddara a nan ba kama shi ba, kuma sai aka yi rashin sa'a bai tuba ba ya mutu, kun ɗauka abun ya tafi? A'a, ran tashin kiyama za a zo da shi. Wane shine dan wane, wane dan wane, kowa na ganin mutum a dandalin kiyama, ba iya garinsu ko unguwarsu ba. A dandalin kiyama ba iya kotun garinsu ko na unguwarsu ba. Mafu a dandalin kiyama ko masu bulalan suwaye? Mala'iku, ba mutane ba. Kunya iya kunya kenan. Shi yasa Allah ya kira ranar yawma tubulas sara'ir. Allah ya kira ranar da ranar tonon me? Tonon asiri. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Don haka wannan hadisi abin da yake nuna mana, Matakan zina, haddi na zina ga mutumin da yake da aure da kuma haddi na zina ga mutumin da ba shi da aure, sawa'un namiji ko mace. وعن عبادة بن صامت قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذوا عني، خذوا عني، فقد جعل الله لهن سبيلا. البكر بالبكر جلد 100 ونفي سنة، والثيب بالثيب جلد 100 ورجم. رواه مسلم. وعن عبادة بن صامت قال، daga عبادة بن صامت ya ce، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: Kuzu anni, kuzu anni, ku riƙa daga gare ni, ni na faɗa muku wannan, ku haddace daga bakina, ni nake gaya muku wannan hukuncin. Ku ji abin da annabi ke faɗi wa sahabbansa da ma mu yanzu da ake karanta mana hadisin. Ku ji da kyau daga bakin wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai da ya maimaita, ku ji daga bakinsa, ku ji daga bakinsa, ku riƙe. Manzon Allah ce: faqad ja'ala Allahu lahunna sabila. Allah ya sanya musu sabil, mafita. Allah ya faɗi a suratul Nisa: wallati yatina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'ata, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Allah ce in kuka kama wata daga cikin matanku tana zina, to kafin a yi haddi ko wani hukunci ya biyo baya, kar kai kaɗai ka leka ka ƙyale, ka ɗauka shaidar ka za ta yi amfani. A'a, Allah ce a samu shaidu nawa? Mutum huɗu. Allah ce fa in shahidu, in mutum huɗu suka shaida. A da kafin ayan jifa ko ayar bulala na haddin zina ya sauko, to ga hukuncin da da ake yi na wancan aya na suratul Nisa. Allah ya ce fa amsikuhunna fil buyuti, ku riƙe su a gidaddaje. A ina? A prison ake nufi. Ku sa su a kurkuku, ku kulle su. Mafhum? Su matan ko mazan da aka kama su an tabbatar suna zina, a sa a kurkuku a kulle hatta ya tawaffahunna al-maut, har mutuwa. Wato hukuncin zaman kurkuku har mutuwa, life of why of prison kenan ba. Da shine hukuncin mazinaci in aka kama shi, ko mazinaciya in aka kama ta. Mafhum? Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya aya ta sauko: azaniyatu wazani fajlidu, can suratul Nur, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillah. Idan aka kama mazinaciya da mazinaci, ko mazinaciya da wanda yake namiji, mace da mazinaciya da mazinaci namiji, to kowanne fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowa a mai bulala 100. Wannan hukuncin wanda ba su yi aure ba kenan ko? To shi yasa da wancan aya ta sauko sai Annabi ya ce: kuzu anni, kuzu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Ku ji da kyau, ku haddace daga bakina, Allah ya kawo mafita. Yanzu hukuncin mazinaci ko mazinaciya in an kama ba ɗaurin rai da rai ba ne ba. Ga yadda Allah ya hukunta: in namiji ne aka kama da mace ba su taɓa zina ba, a musu bulala 100 100, sannan a me? A ɗaure su shekara. In aka kama namiji da mace sun yi zina amma duk sun taɓa aure, a jefe su har me? Har mutuwa. Mafhum? Azaniyatu wazani farjumuhuma batta nakalan min Allah, jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Da akwai wannan ayan, za mu ji hadisi a gaba wanda da har ana karanta shi a Qur'ani. Yana daga cikin nasikh wal mansukh, kashe-kashe guda uku. Wancan ayan an soke karanta ta, amma hukuncin tana nan. Mun fahimta? Hukun ayan jifa kenan. Yanzu babu ayar a Qur'ani, amma hukuncin tana nan a shari'a. Mafhum? Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wancan aya na haddin zina sauko sai ya ce to kuzu anni, kuzu anni, kad ja'ala Allahu lahunna sabila. Ai a can Allah ya ce hatta ya ja'ala Allahu lahunna sabila, har Allah ya sa musu, ya kawo mafita. Yanzu dai kan hukuncin da aka kasa shine ake kulle mutum in an kama mazinaci har ya mutu, har mutuwa. To da ayan cewa bulala za a yi ga mara aure ko wanda bai taba aure ba ya sauko, Annabi sai ya fito gaban sahabbai ce to yanzu ku ji da kyau, ga aya nan ta sauko, Allah ya kawo mafita. Mafitan ita ce, sai manzon Allah ya ce: albikiru bil bikiri jaldu mi'atin wa nafayu sanatin. In aka kama budurwa, wato wacce bata taba aure ba, saurayi shine albikir, Saurayi wanda bai taba aure ba yayi zina, bilbikiri, ko aka kama shi da budurwa wanda bata taba aure ba sun yi zina, manzon Allah ce jaldu mi'atin wa nafayu sanati, dukkanin su a musu bulala ɗari ɗari, a kulle su shekara. Mun fahimta? In an ce nafayu, kawai a kulle mutum a daina ganin sa, an kore shi a cikin al'umma. Da zarar an sa mutum prison ya bar al'umma, ba sai an kore shi garin gaba ɗaya ba. Mun fahimta? Da aka a kulle mutum na me shekara guda, ya karisa jinyan bulalunsa a aina? A cikin kurkuku, a prison, a kulle. To wannan shine hukuncin azanatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Sai manzon Allah ya ce wa tayyibu bi tayyib jaldu mi'atin wa rajam. Bazawari, ma'ana wanda ya taba aure ko yake da aure aka kama yayi zina, ko macen da take da aure ko ta taba aure aka kama ta yi zina, manzon Allah ya ce jaldu mi'atin wa rajam, a ainihin musu bulala ɗari ɗari kuma a jefe su. Shi yasa wasu sahabbai suka tafi akan in aka kama mazinaci ya taba aure, hukuncin biyun duk za a yi mashi. Kan a jefe sai an yi mai bulala 100 tukunna. Amma a aikace akwai hadisai ingantattu wanda sun zo kai tsaye, annabi da aka kama mutum ma'auraci wanda ya taba aure, kai tsaye jifan kawai aka yi. Sai nuna sai a sauƙaƙa mutum, ko ba sai an haɗa da mi da bulala 100n ba. Kawai a samu wuri, a samu wanda suka iya seti, a samu duwatsu, sai a ba su aiki, ko sai a kama jifa. Mutum yana karewa har ya kagara, har ya faɗi ya mutu. Ka Allah ka kare mu. Wai wannan fa ƙaramin ba komai ba ne ba, wanke laifin ake yi. Jama'a, zina wani irin muni take da shi? Sai haka mai da zina yau, abun da zai sa shari'a ta ce a sa mutum gaba da duwatsu a yi ta jifansa. Ku duba yadda Allah ke tausa bayansa da manzo sallallahu alaihi wasallam: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Amma ga shari'ar da ta zo, mutum yana wayo yana waye, duk ba na saurare shi ba. Manzala ce a yi ta jifansa har me? Har ya mutu, har sai daina motsi. Ka san wannan laifin ba ƙarami ba ne ba. Kuma hakan shine sauƙi akan mutum ya kuskura ya tafi da wannan laifin lahira. Wannan shine sauƙi, ninkin ba ninki, sau miliyan ba sau dubu ba, akan mutum ya tafi da laifin mai zina a lahira. In ka ji sakamakon mazinata, sabon munin zina fa jama'a, idan tashin kiyama ruwan da ke fita a farjin mazinata, warinsa da ɗoyinsa ya fi wutar jahannama bala'i. Warinsa da ɗoyinsa idan ya bugo muta ƴan wutan jahannaman kansu, in warin mazina wannan ruwan ya bugo su, sai su ji su sun ma daina jin zafin jahannaman. Wannan bala'in warin ya fi damunsu kuma yanzu. Kuma bugu da ƙari, in mutum ya nemi, wato wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwil wujuh, irin sa ne fa sharab na ƴan wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mana imani mu har mutuwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wa sayyibu bisayyib jaldu mi'atin wa rajam wa rajam. In aka kama bazawari da bazawara, ana nufin wanda suka taba aure ko suke da aure sun yi zina, to lalle haddin da za a musu shine a musu bulala 100, sannan kuma a jefe su har mutuwa. Za a ga wani yana da mata, wani ba ma mata ba, mata watakila biyu, watakila uku, watakila ma har huɗu, amma tsaban bala'i da jaraba. Don Allah, wace jaraba ce za ka haɗa har mata huɗu ka ce ba su ishe ka ba? Tun da Allah ya tsaye da kai a mata huɗu, wallahi duk jaraban ka mata huɗu sun ishe ka. Da Allah ya san mata huɗu ba za su ishe ka ba, da ya ƙara, da haddin ya wuce ka. Amma tun da geji, in ɗayan ba ta ishe ka ba, sha'awar ka tafi ƙarfin haka, kana da ƙarfin tattalin arziki, aka ce kai biyu. In biyun ba su kai ba, ba su ishe ka ba, aka ce ka ƙara na uku. In bai yi ba, aka ce kai har huɗu. Ko ba haka ba ne ba? Duk wai ana son a kare ka kar ka faɗa wancan kazantar. Amma ce mutum ya bar har mata huɗu fa, da yawa suna nan fa, matan har huɗu, a matsaban bala'i da jarabawa. Don wannan za mu ce jarabawa. Mutum kaga yana kula wata kazama, jaka, kariya a waje, mazinaciya kan mai marabinta da wannan aladiya, duk abin da ka kira ta ma ka takaita, ko ka bar mata tsaftatattu don kai kadai suke zaune a gida, mutum ya kula wancan, ai ka san jarabawan ta yi yawa, bala'in ya kai bala'i. Allah ka kare mu. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Wa Nabi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala Ata rajulun min almuslimina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fil masjid fanadahu faqala ya Rasulallah inni zanaitu fa'arada an فتنحى تلقاء وجهه فقال يا رسول الله إني زنيت فأعرض عنه حتى ثنى ذلك عليه أربع مرات. فلما شهد على نفسه أربع شهادات دعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أبك جنون؟ قال لا. قال فهل أحسنت؟ قال نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اذهبوا به فارجموه. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Aba Huraira ya ce ata rajulun minal muslimina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum cikin musulmai ya zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam shi da kansa. A daidai lokacin ya samu manzon Allah wa fil masjid, manzon Allah na cikin masallacinsa, wannan harami na Madina, annabi na cikin masallacinsa na Madina yana zaune. Wannan mutumin da ya shigo fanadahu, sai ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faƙala ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah. Mun fahimta da ka ji kiran nan ka san musulmi ne ko? Inda kafiri ne ba zai manzon Allah wannan kiran ba. Ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, inni zanaitu, na yi zina. Babban magana. Ya kawo kansa ya ce ya yi zina, kuma ya zo yana faɗa wa manzon Allah cewa ya yi zina. Me yake nufi? A mai haddi, a mai hukunci. Fa'arada anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi haka. Ka kaddara ya zo ta nan gefen, ya Rasulallah, annabi zai kalle shi ko? Da ya ce na yi zina, annabi sai ya haka, annabi sai ya kau da kansa ya daina kallon shi. Wannan mutumin bai daddara ba, maimakon ya gudu da kafansa ya tsira, fatana hatil a wajehi, sai ya zagayo ya dawo ta inda annabi ya fuskanta. Ya ƙara kira, ya ce ya Rasulallah inni zanait, ya manzon Allah na yi zina. Nan ma a karo na biyu fa'arada anhu, annabi ya sake kau da kansa ya daina, bai saurare shi ba. Ya yi sau nawa? Sau biyu. Hatta sana zalika alaihi arba'a marratin, annabi bai ce mai uffan ba har sai da aka yi haka har sau huɗu. Annabi ya kau da kai, ya ƙara bin sa da magana, ya ce ya Rasula na yi zina. Annabi ya sake kau da kai, bai mai magana ba, ya ƙara dawa ta inda annabi ke fuskanta, ya ƙara shaidawa cewa ya yi zina. Don haka Abi Huraira ya ce falamma shahida ala nafsihi arba'a shahadatin, da ya shaida wa kansa da kansa, ya yi itirafi da bakinsa har sau huɗu. An samu shaida nawa? Huɗu daga bakin wa mai abun. Da aka samu wannan shaida guda huɗu, da ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya kira shi ya zaunar da shi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, annabi ya ce masa abika junun, mahaukaci ne kai kam, hauka ne da kai? Faqala, sai ce la a ya Rasulullah, kalau nake, lafiya ta kalau da hankali na. An ƙara samun wani ƙarfin dalili ko? Ba mahaukaci ba ne. Inda mahaukaci ne a saurare shi? Ba za a saurare shi ba. Saboda me? Yana daga cikin mutanen da Allah ya ɗauki alƙalami a kansu. Annabi ya ce masa mahaukaci ne kai? Kala la, ya ce a'a ya Rasulallah, da hankali na. Kala, annabi ya sake ce masa fa hal ahsant, ka taɓa aure ko kana da aure? Kala na'am, ya ce ƙwarai ni mai aure ne. Annabi bai ce komai ba daga nan. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce izhabu bihi farjumuhu, maza ku tisa shi gaba, ku je ku jefe shi. Shikenan magana ta gare. Wannan na nuna mana idan aka samu itirafi daga bakin mai laifi, akwai bukatan kuma a ce ka ina shaidu. Mutum ne ya zo da kansa ya ce ya yi zina, inda sau ɗaya ya faɗa ya gudu shikenan. Mutum da zai zo ya ce na yi zina, na yi zina, na yi zina sau nawa? A na uku sai ya tsorata, ya ce kai ƙarya nake yi. Za a jefe shi? Amma ya kamata dai a ladabta shi ko? Ya kamata a ladabta shi, amma a shari'a shi kenan ba za a jefe shi ba, shine ka'idar shari'a. Amma ya kamata a mai ladabi, don yana son yin wasa da me yayi wasa da shari'a. Shari'a ko ba a wasa da ita. Shi yasa ma'anar annabi ya kau da kai. Da a karon farko fitansa yayi ya tafi, annabi ko sauraron sa bare sake yi ba. Amma sai ya ƙara fuskanta, ya ƙara zuwa ta inda annabi yake, ya ƙara ba da shaida. Annabi ya sake kau da kansa, ya ƙara bin annabi, ya ƙara ba da shaida, annabi ya sake kau da kai.
Ya ƙara bin Manzo sallallahu alaihi wasallam ta inda ya fuskanta, ya shaida, ya ba da shaida akan kansa. Annabi ya mai tambayoyi, ya interview sa, aka tabbatar hankalinsa yana da hankali, ba mahaukaci ba ne, a lafiyar salau, bai da matsala, ba matsalan ƙwaƙwalwa ta same shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce me? Farjumuhu, izhabu bihi farjumuhu, maza ku tafi da shi, ku je ku jefe shi. Muttafaqun alaihi. Wannan Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Mun ji ashe shi jifa yanzu a lokacin da Annabi ya tambaye shi, "Kana da aure?" Inda ya ce a'a, wani hukunci za a mai? Bulala 100. Mun fahimta? Bulala 100 za a mishi. To amma da ya ce yana da aure fa, hukuncinsa shine me? Jifa. Hukuncinsa shine jefewa. Don Allah, da ana tsaye da irin waɗannan hudud, da ana irin waɗannan horo da ukuba, zina za ta yi yawa? Na'am. To yanzu ba batun zina ba ma ko ludu da maɗigo ma, shi zina kan kwata-kwata ma yanzu ana maganansa ne? Ba a maganansa, saboda wai ba a sashi a lissafin laifi ba, kwata-kwata ba laifi ba ne. A tsarin dokar Najeriya zina ba me ba, ba laifi ba ne, sai in kai ka je ka faɗa wa ita yarinyar. Amma ita in yanzu ba matan ke wa mutane faɗe ba, me yasa ba a kama su su suna faɗe? Ko ba sa yi? Ko ba ku sha jin mace kikir kikir ta kama mutum ta tafi da shi ɗaki ba, ƙarfi da yaji? To shi ba faɗe sunansa ba. Ko mu ji ko mu fahimci wannan ba jama'a? Eh, wai a dokan shine in dai da son ta ko kuma da kaza da kaza, wannan duk ba laifi ba ne a Najeriya ce, a doka na ƙasa na Najeriya. Amma idan ka je da ƙarfi ka mata karfa karfa, to wannan kan laifi ne. Haka a doka, idan a Najeriyance aurar da mace kasa da shekara 18 laifi ne, ko ba haka ba ne? Amma sau nawa ana samun ɗan 15, kai ɗan 10 suna ciki, ɗan shekara 9 ma ana iskanci da su, kuma da lasisinsu da kansu da sonsu suke kai kansu. Ko mu gane ba? Ɗan ƙasa da 15 suna haifuwan shegu, tunda yanzu kan ma an waye, haifuwar sai wanda Allah ya kaddaro dole, ko ba da so ba. Amma ana da dabarbaru da hanyoyi da ake bi wajen kare kai saboda kada ciki ya shiga da sauransu. Wato wannan zina kan ba shi bai da karanci a wurin yinsa, amma a aurar da mace ƙasa da shekara sha kaza ɗin nan, 18, to wannan akwai cin zarafin yara, ka ji ana ta ihu, ana ta magana, mun shiga uku. Allah ka tsare, Allah ka kare. Akwai wani bawan Allah, wani malami ke faɗin bayaninsa. Fatawa ya zo gun malami, ƴarsa ƴar shekara ko 13 ne ko 14 tsakani, na manta adadin shekaru da ya faɗi. Haka kawai ta zo gaban babanta ta ce, "Baba, a min aure." "A miki aure?" Eh. Sai ya kore ta. Bayan ta tafi sai hankalinsa ya tashi, sai ya tashi je ya tambayi wannan malami, ya ce, "Ma gafta malam, gaji wani abu ya ɗaga mai hankali yau a gidana, me ya faru?" Ya ce, "Kaji ya tashi ga shekarunta, yanzu kuma ta zo ta ce wai in mata aure." Malami aiki da basiransa da abun nan ilimin da Allah ba shi, ya ce, "To ni shawarin da zan baka, ka je ka mata aure." Ya ce, "Haka malam?" Ya ce, "Ƙwarai." Ya ce, "In ka samu wanda ya dace ka aurar da ita, shine abun da zan gaya maka, iya abun da zan gaya maka kenan." Sai ya bi shawarin wannan malami, ya je, "To wa kike so?" "Eh, wane nake so." Aka kira wane, "Ya kana son ta?" "Eh." Aka kira, sai aka aurar da ita. Shekaran kan ya zagayo daidai sai gashi ta haifu da yaro, bata kai shekara 15 ba. Baban ya koma gun malam ya ce, "Malam, to ka gani, yar da na aurar yar shekara kasa da 15, gashi ta haifu yanzu a shekara ɗaya." Sai malami ya rantse ya ce, "To wallahi tallahi na rantse maka da Allah, da ka ki aurar da ita, kaga wannan ɗan da ta haifa a wannan shekaran, to da ya zo a shegi, don ba abin da zai hana ta haife shi a wannan shekarar." Mun gane wannan jama'a? Don Allah akwai aya nan ko babu? Kuma haka batun yake. Ta nemi auren, inda an kyamata, Allah ya kaddara za ta haifi wannan ɗan ko ƴar a wannan shekaran, to ba abun da zai hana haife shi. Inda an bi ta hanyar aka ƙi bin hanyar halaɗin a aurar da ita, aka ƙi, to faɗan zai zo ta wata hanya. Ko mu gane ba? Ha, ba ƙarfin soyayya da waye ne yasa ta ce a mata auren ba, wani ne take so ai. To.
To da an ki kuma da shi ɗin koma da waninsa, ɗan sai ya zo a wannan shekaran da Allah ya kaddara a haifo shi. To kaga wannan aya ce mai girma. To Allah ya gafarta mana, Allah ta'ala ya datar da mu. Sai na Aisha, a shekara nawa aka aurar da ita? 7 ko? A shekara nawa manzo sallallahu alaihi wasallam hadisai suka zo ya sadu da ita? 9. Ya kai 18? Eh, bai kai 18 ba. Zaka duk wannan farka propaganda ne na Yahudu da sauransu, don dai a ƙara ƙarfafawa shaidan da abun nan wato ainihin ƙarfi. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana zuriyar mu, Allah ya kare mu. Za mu tsaya rai insha Allah sai darasi na gaba. Abun da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.